Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai za mu yi maganganu akan wata gwagwarmaya ko mu ce rigima dangane da wannan babban mawaƙi kuma jarumi, wato Adam A. Zango, da kuma wannan babban malami, wato sheshin malami wanda aka san shi a faɗin duniya ko mu ce Najeriya ko kuma mu ce arewacin Najeriya, wato Sheikh Aminu Daurawa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, a san su a ko'ina. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Ina kuma sababbin masu comedy ko kuma masu harkar fina-finai ko kuma masu harkar wani program ko project ko kuma dai wasu wanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu a kan YouTube channel. Tun daga kan bidiyo har izuwa audio. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ina kuma waɗanda suke so za su siyi channel ɗin da aka tara subscribers da yawa a ciki ko kuma wanda aka buɗe har ma aka fara biya a cikin shi. Ku sani cewa kuma za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye. Sannan kuma ina waɗanda channel ɗinsu ya samu matsala, ma'ana channel ɗinsu ya lalace, baya gudu ko kuma baya tara subscribers ko watching hours ko viewers. Ku kanku ba mu bar ku a baya ba, za ku iya ɗaukar lambar mu domin ku tuntuɓe mu. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar biki, ko kuma waɗanda za a yi musu waƙar sarauta, wato waƙa ta gidan sarakai kenan, ko kuma waɗanda za a yi musu waƙar siyasa, wato waƙa ta 'yan siyasa. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a waƙe musu budurwarsu ko kuma wacce za a waƙe mata saurayinta ko kuma wacce za a waƙe mata wani babba ko wata babba, ko kuma waɗanda za a yi musu waƙa akan kasuwancinsu. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar lambar mu ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa waɗanda suke zaune a guri ɗaya ko kuma waɗanda suke yawo ƙasa-ƙasa ko gari-gari. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda za a tallata musu hajojinsu kamar masu magungunan gargajiya har izuwa na zamani. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku bibiye mu kai tsaye ko kuma ku kira mu ta WhatsApp ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban jarumi kuma mawaƙi, wato Adam A. Zango. Bugu da ƙari da wannan babban sheshin malami wanda aka san shi a faɗin duniya baki ɗaya ko kuma mu ce Najeriya ko mu ce arewacin Najeriya. Wannan babban malami ya sanu ta ɓangare guda ɗaya, ɓangaren karatun addinin Musulunci, inda wannan malami ya samu sanayya ta wani littafi da ya wallafa, wato littafin kundin tarihi, wato kundin tarihin duniya. Tun daga lokacin da aka ƙirƙiri duniya, wato tun lokacin da aka kawo Annabi Adam duniya, wato babanmu kenan kuma kakanmu. So tun lokacin da aka ƙirƙire shi, wato aka gina bitum-bituminsa har kalar ƙasar da aka yi amfani da ita aka kawo ta, har kalar ginin da aka yi mata, kuma har yanayin daɗewar da i a jingine a tsaye, har yanayin tsangwama da shaiɗan ya mishi, da dukkanin dai abubuwan da ya kamata a sani akan Annabi Adam, wato shi kansa wannan babban malami, wato Sheikh Aminu Daurawa, ya faɗakar da shi a cikin kundin tarihi na ɗaya. Inda wannan malami tabbas kundin tarihi shine ya fito da shi a faɗin duniya, domin mutane da yawa, wasu da yawa ba su san shi ba. Amma daga yin littafinsa mai suna kundin tarihi, wanda tabbas kundin tarihi ya sanu a faɗin duniya kuma mutane da yawa sun ƙaru sun ilmantu da shi. Hakan ne ya sa wannan malami ya ƙara sanuwa kuma ya ƙara ɗaukaka a faɗin duniya ma baki ɗaya. Wannan malami tabbas mutane da yawa a da can ba su san shi ba. Amma dalilin fitar da wannan littafi, hakan ya sa an san shi sosai. Hakan ne ya sa a yanzu wannan malami duk maganar da i a faɗin duniya a cikin ƙanƙanin lokaci za ta zagaya nashiya ko'ina a santa. Haka shi kansa wannan babban mawaƙi kuma jarumi, wato Adam A. Zango, inda wasu da yawa musamman ma ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, mafi rinjaye samari da 'yan mata, inda wasu da yawa suke mutuwar son shi kuma suke mutuwar cewa za su iya ba da rayuwarsu a kan hakan.
Inda wasu da yawa sukan yi tunanin cewa tabbas jarumi Adam A. Zango tamkar waliyi ne a gare su. Domin tabbas suna ganin cewa jarumi Adam A. Zango tamkar an turo shi ne, ma'ana an haife shi ne domin ya yaye musu baƙin cikinsu na duniya har ma izuwa lahira. Tabbas mutane sukan cecenta ko mu ce sukan yawan faɗa akan hakan. Hakan ne yasa wasu da yawa sukan ce malamai da kuma jaruman Kannywood sukan yi yawan rigima ko mu ce sukan yi yawan faɗa.